A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji abin da masana a Najeriya ke cewa game da jawabin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a yau 12 ga watan Yuni da ke zama ranar demokuraɗiyya a ƙasar.
Ya nuna cewa ya san 'yan Najeriya na wahala sosai, su saboda haka za su yi ƙoƙari su yi abubuwan da za a rage masu wannan wahala. Amma abun muhimmanci a ciki shine sai ya naɗa mutanen da za su taimaka mashi, sannan za a iya gane cewa abin da yake faɗi gaskiya ne ko kuma irin maganganun da shugabanni suka gabata suke yi.
Profesa Muhammad Muttaka Usman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria kenan. Muna tafi da ƙarin bayani a nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa wani haɗarin kwale-kwale ya yi sanadin mutuwar kimanin mutane 70 wanda galibinsu mata ne a ruwan kogin Kwara da ke jihar Kwara a Najeriya a safiyar yau Litinin ɗin nan. Sannan kuma za mu kawo muku rahotanni, wato rahoto na musamman ciki hada labarin wasanni. Amma duk kafin nan sai an gyara zama an saurari cikakkun labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. A yau Litinin an kai hare-hare ta sama da manyan bindigogin atilari da rokoki a yankuna da dama na babban birnin ƙasar Sudan, a daidai lokaci da fada tsakanin bangarori da ke gaba da juna ke ci gaba da ruruwa a rana ta biyu, lamarin da ya jefa fararen hula cikin wani mummunan yanayi na buƙatar jin kai. An shafe kusan watanni 2 ana gwabza yaƙi tsakanin sojojin ƙasar da dakarun sa kai na RSF, wanda ya tilasta kusan mutane miliyan 2 barin ƙasar tare da durƙusar da tattalin arzikin ƙasar, lamarin da ya janyo katsewar wutar lantarki da ruwan sha. Tattaunawar da aka yi a Jidda ta gaza kawo ƙarshen faɗan na dindindin, kuma faɗan ya ƙara ƙaimi nan da nan bayan kawo ƙarshen tsagaita wuta a jiya Lahadi. Yayin da rundunar RSF ta bazu a ko'ina a cikin babban birnin ƙasar, tana riƙe da manyan titunan birnin tare da kafa sansani a wasu gidaje, sojojin ƙasar na samun damar yin amfani da makaman kai hare-hare ta sama da kuma bindigogin atilari. Albarkacin ranar yau 12 ga watan Yuni, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin yaƙi da aikin bautar da ƙananan yara, hukumomin Jamhuriyar Nijar sun bayyana ƙoƙarin da suke yi na inganta rayuwar yara ƙananan da ma hana su shiga ayyukan da suka fi ƙarfin su. A rahoton da Haruna Mamman Bako ya aiko mana, Madam Daura Hadiza Kafugu ita ce ta yi jawabi a madadin gwamnatin ƙasar wa 'yan ƙasar Nijar albarkacin wannan rana.
Lalle tunawa da wannan ranar ta yaƙi da saka yara ayyukan tilas ya tabbatar da ƙoƙarin da wannan ƙasar ke yi domin yaƙi da wannan ɗabi'ar, kuma tabbas zagayowar wannan ranar ta yaƙi da saka yara ayyukan dole wata dama ce da jaddadawa manufofin hukumomin wannan ƙasar don inganta rayukan yara ƙanƙana tare da ba su wurin da ya dace da su. Maudu'in zagayowar ranar ta yau ta yaƙi da saka yara ƙanƙana ayyukan da suka fi ƙarfinsu shine shari'a ta gari wa al'umma cikin haɗin kan kwato haƙƙin yara ƙanƙana da ake sanyawa ayyukan dole. Wannan shi yasa na tambayi wani masanin dokokin shari'a cewa da Ise Metar Sumana Bubakar ko yaya suka ji da zagayowar wannan ranar.
Sa yara kankana aiki dai abu ne wanda mu iske Afirka nan ga ƙasashen mu na bakuna an daɗe wannan ana yi tun ga tun baya ma. Ka gani yaro ana sa shi aiki ba da ya kai ba. To wannan sa yaron aiki tun lokacin da bai kai ba yana iya kawo mai wasu abubuwa kamar rashin girma, ko mutum ka gani yaro ya gaji har lokacin da zai kai. To shi nan wannan lokacin da duk lokacin da aka to likitoci manya manya suka ce wannan abu in ana ya shiga yaro kamar yana haƙoƙoran shi yana iya taba. Sai nan keɓe wannan rana alheri ne ga al'umma gaba ɗaya.
A ɗaya ɓangaren na sadu da yaran da suke gudanar da talla a titunan garin Birnin Kwanni.
Sunana Ashir, shekaru na 11, ana tallar ruwan sanyi. Midi an watsa ke da makaranta lokacin ƙarfe 1 sannan ne fitowa tallar ruwa.
Sunana Balila, ina sai da wara. Shekara ta 15. Mama ta ta azamin talla. Sai na ta makaranta ina dawo. Sai ta azamin hara. Ba kullum kuma ta ka azamin ba.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako. Wannan labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa da Murya Amurka a birnin Washington DC. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump na kan hanyarsa zuwa Florida domin fuskantar tuhuma akan zarginsa da ake yi na riƙe wasu muhimman takardun tsaron ƙasa da gangan ba bisa ka'ida ba, bayan wa'adinsa na fadar White House ya ƙare a farkon shekarar 2021. Trump ya bar gandun shaƙatawa na filin wasan golf ɗinsa na Bedminster a jihar New Jersey da safiyar yau Litinin, ya kuma hau jirgi mallakarsa a filin jirgin sama na Newark domin wato ya tashi zuwa kudancin Florida. Zai kwana a wurin wani shaƙatawa nasa na Doral kafin ya mika kansa ga hukumomin tarayya a gobe Talata da yamma a harabar kotun Amurka da ke Miami. A can Trump zai fuskanci babbar alkaliyar gunduma ta Amurka Aileen Cannon, tsohuwar mai shigar da kara ta tarayya da ya naɗa ta alkaliya tarayya wato a shekarar 2020, inda za ta gurfanar da shi a gaban doka kan tuhume-tuhume 37. Cannon na iya saka ranar da lauyoyinsa za su shigar da kara a gaban kotu ta yi watsi da tuhume-tuhumen da kuma fara tunanin yadda za a gudanar da ainihin shari'ar da zai fuskanta. A yau Litinin, gwamnatin Biden ta kara wasu kamfanoni 43 cikin jerin kamfanonin da ake sa ido akan hada-hadar da suke yi na fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje, ciki har da kamfanin Frontier Service Group Limited, wani kamfanin harkokin tsaro da sufurin jiragen sama wanda Erik Prince ke gudanar da shi a baya domin horar da matukan jirgin sojan ƙasar China da kuma sauran ayyuka da ke barazana ga tsaron ƙasar Amurka. Makarantar horar da matukan jirgin sama ta Afirka ta Kudu, makarantar jirage kenan ta sama da hukumomin Birtaniya ke bincikenta sakamakon ɗaukar tsofaffin matukan jiragen sojin saman Birtaniya don horar da matukan jiragen sama na soja na ƙasar China. An kuma ƙara wannan makarantar a cikin jerin sunaye da ma'aikatan cinikayya ta Amurka ta fitar. Tsohon Firaministan Italiya Silvio Berlusconi, wanda ya rayu a cikin takaddama, ya rasu a yau Litinin a wani asibiti da ke birnin Milan, yana da shekaru 86. Hamshakin attajirin nan mai harkan gidajen yada labaru ya rasu yana yayin da yake karɓan jinya na cutar sankarar jini. Magoya bayan sa sun ajiye furanni a yau Litinin a wajen gidan Berlusconi ɗin da ke birnin Milan. Za a yi jana'izarsa a babban cocin Duomo na Milan a ranar Laraba, wanda gwamnatin ƙasar ta ayyana a matsayin ranar makoki na ƙasa. A ƙarshe, shugaban Amurka Joe Biden ya shirya domin amsar bakoncin babban sakataren ƙungiyar tsaron NATO mai barin gado Jens Stoltenberg a fadarsa ta White House a yau Litinin, yayin da ake ƙara ƙaimi wurin neman mukamin nashi da yake bari. Yayin da fadar White House ta ce babbar manufar ganawan ita ce tattaunawa a kan taron ƙungiyar da ke tafe a cikin watan Yuli mai zuwa a birnin Vilnius na ƙasar Lithuania, inda tattaunawar za ta mai da hankali kacokan akan batun wadda zai jagoranci ƙungiyar tsaron ta NATO a cikin 'yan shekaru masu zuwa a wannan mawuyacin lokaci na shekaru 74 na ƙungiyar, wato ƙungiyar tsaron, yayin da wato take fuskantar yaƙi da Rasha take ci gaba da yi a ƙasar Ukraine. Stoltenberg, wanda shine tsohon Prime Minister Norway, shine shugaban ƙungiyar tsaron ta NATO mafi daɗewa a cikin shugabanni da suka yi wato shugabancin wannan ƙawance, kuma an ƙara masa wa'adi sau uku bayan da ya hau kan wannan mukami a shekarar 2014. A watan Fabrairu kakakinsa ya ce zai bar ofis idan wa'adinsa ya ƙare a cikin watan Oktoba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu je ga rahotonmu na farko da ya fito daga babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Inda jim kaɗan ne bayan jawabin da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi ga 'yan ƙasar a zagayowar ranar demokuraɗiyya ta ƙasa, 'Yan Najeriya daga sassan ƙasar daban-daban suka fara muhawara akan batutuwa da ya taɓo a yayin jawabin nasa. Inda wasu masana ke ganin dukkan abin da ya ambata masu yiwuwa ne, muddin dai ya naɗa ƙwararrun jami'ai da za su taimaka masa wajen samun nasara a alkawuran da ya ɗauka. Wakilin Murya Amurka Abuja, wato Halima Abdulra'uf, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto nata.
I have asked you, my compatriots, To sacrifice a little more for the survival of our country, for your trust and belief in us.
Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kenan yana roƙon mutanen ƙasa da su ƙara jurewa da sadaukar da kai don ɗorewar ƙasar a matsayin mai cikakken 'yanci, yana mai cewa yana da masaniya da irin yarda da amincin da 'yan ƙasar ke da shi a kan ƙasar, inda ya tabbatar da cewa sadaukarwar da za su yi ba za ta tafi a banza ba, saboda gwamnatin da yake jagoranta za ta biya 'yan ƙasar ta hanyar zuba kuɗaɗe a fannin sufuri, ilimi, ingantaccen wutar lantarki na yau da kullum, kiwon lafiya da sauran ababen more rayuwa da za su taimaka wajen inganta rayukan al'umma a faɗin ƙasar.
I urge you that your sacrifice shall not be The government I lead will repay you through massive investment in transportation, education, education, regular power supply, healthcare, and other public utilities that will improve the quality of life.
Tun da 'yan Najeriya, ciki da masana a ɓangaren tattalin arziki, ilimi, dabarun kawo sauyi cikin al'umma da dai sauransu, suka fara tofa albarkacin bakin su a game da muhimman batutuwan da jawabin shugaba Tinubu ya kunsa. Mai sharhi akan dabarun siyasa da sauran al'amuran yau da kullum, Malam Baba Yusuf, ya bayyana cewa.
Wato shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu cikin jawabinsa na ranar demokuraɗiyya ta Najeriya ya yi wasu maganganu masu ma'ana. Na farko dai ya tunatar da mu abin da ya faru da wannan zaɓe da aka yi da Chief MKO Abiola ya ci, aka kuma soke, wanda ya kawo tarnaƙi, ya kawo matsaloli, kuma ya ja mu baya a maganar tafiyar demokuraɗiyya a tarihin Najeriya. Ya tunatar da mu ne mu tuna irin hoɓɓasa da aka yi da gwagwarmaya domin a dawo da demokuraɗiyya a Najeriya. Saboda haka mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tabbatar cewa wannan demokuraɗiyya da muka samu ya ɗore, kuma al'umma sun samu abin da ya kamata na ci gaba a ƙasa. Ya ƙara jaddada maganar cire wannan tallafi na man fetur, ya kuma yi ƙoƙarin kwantar da hankalin al'umma cewa za a yi abin da ya dace domin waɗannan kuɗaɗe da za a samu rara su zama an yi amfani da su wajen inganta al'amura na ci gaban ƙasa.
A wani ɓangare kuma, Farfesa a fannin sanin tattalin arziki da ke koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Muhammad Muttaka Usman, ya ce.
Jawabin da ya yi ya tattaɓo abubuwa da dama, amma mahimman abubuwan da ya yi magana shine magana cewa tuwaicin Najeriya ta zama Najeriya ɗaya. Sannan ya nuna cewa ya san 'yan Najeriya na wahala sosai. So saboda haka za su yi ƙoƙari su yi abubuwan da za a rage masu wannan wahala. Na uku wanda yake da mahimmanci sosai, ya ce zai yi amfani da shari'a sannan ya girmama tuwaicin 'yan Najeriya a matsayin shi na shugaban ƙasa, sannan kuma za a taimaka ma tattalin arziki. To wannan abubuwan su ne ya sa a gaba. Amma abun muhimmanci a ciki shine sai ya naɗa mutanen da za su taimaka mashi, sannan za a iya gane cewa abin da yake faɗi gaskiya ne ko kuma irin maganganun da shugabanni suka gabata suke yi.
Shin menene mahimmanci ko tasirin bikin ranar demokradiyya, wato 12 ga watan Yuni, wadda aka sauya daga 29 ga watan Mayu a shekarar 2018? Masanin kundin tsarin mulkin ƙasa, Barista Mai Nasara Kogo, ya ce.
To na farko dai kuskure ne a riƙa danganta ranar demokradiyya ga wani mutum shi ɗaya. Magana Chief MKO Abiola ɗan takara ne shi, gwagwarmaya ce ta fito da shi har aka san shi, kuma ba shi ɗaya ba ne ba. Mashahuran mutane ne suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka yi gwagwarmaya cewa dole ne a jajirce, a turje, a yi nisan ta Najeriya daga mulkin soja. Waɗansu su an kashe su, waɗansu su sun yi gudu su hijira, waɗansu su sun dawo, waɗansu su ba su dawo ba. Saboda haka shi MKO Abiola nasara ce ya samu a matsayin shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda kuma har ya zuwa yanzu ba a taɓa cewa shi ya ci zaɓe ba a hukumance. An yi bayanin cewa shi ke da ƙuri'u mafi rinjaye a lokacin da ake tattara alƙaluma kamin aka daƙile magana. Sannan kuma rana ce wadda take ya kamata 'yan siyasa su waiga baya, su kalli kansu, su yi ma kansu mizani na adalci. Shin demokradiyyar nan da ake yi kwalliya tana biyan kuɗin sabulu? Saboda sashe na 14 sakin sashe na 1 na tsarin mulkin na Najeriya ya ce demokradiyya domin gina talaka ake yin ta.
Wannan rana dai ba ta rasa nasaba da sakamakon gwagwarmayar ranar 12 ga watan Yuni da mutane da dama masu fafutukar neman sauyi suka yi a baya. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Halima Abdulra'uf da wannan rahoto. To yanzu kuma sai jihar Kwara a Najeriya, inda kimanin mutane 70 ne masu aikin ceto ke ci gaba da aikin lalubowa a cikin ruwan kogin Kwara a tarayyar Najeriya, bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya kife da sanyin safiyar yau Litinin. Galibin mutanen dai mata ne, kuma ya zuwa yanzu an gano gawarwaki 20. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana da wannan rahoto.
Kimanin mutane 70 ne masu aikin ceto ke ci gaba da aikin lalubosu a cikin ruwan kogin Kwara da ke tarayyar Najeriya, bayan da wani jirgin ruwan kwale-kwale ya kife da su da sanyin safiyar ranar Litinin ɗin nan. Wani mazaunin yankin, Malam Muhammad Sani, Ya ce jirgin kwale-kwalen ya ɗauko 'yan biki ne daga ƙauyen Buti ta yankin ƙaramar hukumar Patigi a jihar Kwaran, amma da suka je tsakiyar ruwan sai jirgin ya fashe.
To ana nan dai ana bibiye da wanda suka dai samu rasuwa, ana abun nan nasu.
Mutum nawa ke cikin jirgin?
Mutum wanda suke jirgin za su kai 70.
70.
70 ko fiye da haka.
To yanzu mutum nawa aka ga gawar su?
A yanzu dai gawan dai wanda aka gani dai na ganin sun kai guda 15.
Na'am, to sauran su mutanen an gansu koko ana neman su ne?
Ana neman sauran ko kuma wanda suka tsira.
A lokacin da na tuntuɓi babbar jami'ar hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya mai kula da jihohin Niger da Kwara, Hajiya Zainab Sa'idu, ta ce bata samu labarin lamarin ba, amma za ta tuntuɓi jami'ansu da ke jihar Kwaran. Shugaban ƙaramar hukumar ta Patigi, Muhammad Ibrahim Liman, ya tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai ya ce suna gudanar da bincike domin har ya zuwa yanzu ba su gano dalilin kifewar jirgin ba. Idris Fata Muhammad shine sakataren ƙaramar hukumar ta Patigi. Ya ce lamarin ya tayar da hankalinsu matuƙa, amma kuma sun ɗauki haɗarin ya zo ne daga Allah.
Accident ne kawai da ya samu. Dan ya saba yana kwaso irin mutanen da ya kwaso din. Amma dai wanda yanda wannan ya faru, ba wanda ma ya yi tunanin cewa zai faru haka nan. Kuma a kan tafiya ne yake, sannan ya fashe da kansa.
Ok, ya fashe ne da kanshi.
Eh.
Yanzu ana can ana ci gaba da neman mutane kenan.
Ana cin gaba da neman mutane gaskiya.
To an samu masu rai?
An samu wayansu masu rai.
Ok, kamar mutum nawa aka samu masu rai?
Tashiyar namu jihar Kwara. Mutum ɗaya ne aka samu da rai. Akwai mutane ne da akwai mutanen kogi.
A baya dai an sha samun haɗarin jiragen ruwan kwale-kwale da ke sanadiyar rasa rayukan jama'a da dama a waɗannan koguna na Naija da Kwara. Al'amarin da ke matuƙar buƙatar ɗaukar matakin shawo kan lamarin. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
An gaida Mustapha Nasiru Batsari da wannan rahoto, da fatan Allah shi kyauta na gaba. To jama'a, kada dai a shagala, ana sauraron labarai da rahotanni ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga rahoton na gaba.
A Najeriya, mako 2 bayan mika mulki ga sabon shugaban ƙasa da kuma gononin jihohin tarayyar ƙasar, akasarinsu duk sabbi kuma sun shigo ne da zaman yin aiki don saita lamurra su tafi bisa kyakkyawar turba da kuma yin gyare-gyare a wuraren da aka samu mishkila ta yadda al'amura za su daidaita bisa sabon tubalin shugabancin al'ummar ƙasa ta yadda talaka zai gani a ƙasa. Shugaba Bola Tinubu a ci gaba da aikin da yake ya waiwayi ɓangaren samar da wutar lantarki. Kana kuma ya dakatar da gonan babban bankin Najeriya Emefiele, wanda a halin yanzu ma an danka shi ga hukumar EFCC don ci gaba da binciken wasu zarge-zargen da ake yi masa. Can a Kano ana ci gaba ne da yin rusau na gine-ginen da aka yi ba bisa ka'ida ba da waɗanda kuma aka saida na gwamnati su ma ba bisa ka'ida ba. Hakanan kuma a can Zamfara, Gwamna Lawal Dare ya yi korafin cewa tsohon gonan ya tafi da dukkan motocin da yake hawa na aiki. Hakan ya sanya a ƙarshen makon nan aka waye gari da labarin cewa jami'an tsaro, wato 'yan sanda, sun kai samame a gidajen tsohon gonan da ke nan birnin Gusau don bin sawu. Kamar dai yadda Hudu Matawalle, ɗaya daga cikin masu kula da wannan gida waɗanda kuma suke cikin gidan sa'ilin da aka kai samaman, ya mani bayani.
Farko dai mun tashi da sahe misalin ƙarfe 6:30 na safiyar ranar Juma'a, muka waye gari da jami'an tsaro sun kai ƙawanya ma gidan shi His Excellency ba su tare da wani takarda ba ko makamantan haka. Sun ɓalla kofan gidan, sun ɓalla gate ɗin da kwaɗo da komi da komi, sun shiga gidan. Suka dinga ɗiban motoci kala-kala har zuwa ƙarfe 7:30 na yamma ranar Juma'a. Daga bisani kuma suka yi ƙoƙarin tahiya da sauran motocin da komi da komi, sai suka bar wasu kalilan a cikin gidan. So bayan sun tahi, safiyar ranar Asabar kuma ƙara dawowa suka tattara komi da komi. Da A motoci da wasu da aka kawo da waɗanda His Excellency ke hawa da abubuwa da dama na amfanin gida sun tattara sun tafi da shi. So wannan shine ya faru, kuma jama'a da dama suna Allah wadai da waɗannan abubuwan da ya faru ko makamantan haka.
To jan hakan ya sanya kuma na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara AST Yazid don jin cikakken bayani game da wannan al'amari.
Jami'anmu ranar Juma'a mun samu izini daga kotu akan korafi da muka samu daga state government akan cewa wasu daga cikin motocinsu sun ɓace. Sai muka nemi izini daga kotu, ta ba mu dama, muka je muka binciko wasu daga cikin motoci. A yanzu maganan da muna bincike ne akan su, ba mu gama ba tukunna. So in Allah da idan mun gama binciken gabaki ɗaya, za mu sanar da mutane abin yadda ya kasance.
To yanzu an ce an ɗan taho da wasu motoci, suna nan a headquarter kenan?
Eh, suna headquarter, amma a maganan tana under investigation, bincike muke yi.
Ina.
A yanzu komi zai iya faruwa, kuma mun ba da sanarwa akan cewa dangane da aikin da muke yi, idan akwai wanda muka taho da motan shi ba daidai ba, zai iya zuwa ya sa korafi, ya kawo takardun shaidan cewa wannan mallakinsa ce, mu hannanta masa. In mun gama bincike, in Allah ya so yadda, za mu fito mu sanarwa al'umma sakamakon binciken da muka samu.
ASP Yazid, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara. Shin korafin da shi gwamna nan ya yi, yaya yake, kuma waɗanne abubuwa ne lamurran suka shafa? Tambaya kenan da na yi wa mai ba da shawara na musamman game da harkokin yaɗa labarai na gwamnan, wato Mustapha Jafaru Kaura, don jin ƙarin haske. Ga yadda hira ta kasance.
Abin da ya faru bayan da aka zo aka tabbatar da cewa babu dai wata mota wadda za a yi aiki da ita. So gwamnati dole ta rubuta takarda ta neman buƙata a maikata waɗannan motoci tun da dai akwai su. Shi lokacin da ya yi gwamna shekara 4, ai da motoci na gwamnati ya yi amfani da su. Kuma abin da gwamnatin Dauda take cewa, kawo motocin gwamnati waɗanda ka yi amfani da su. Kuma an ka ba shi kwana 5 domin ya kawo waɗannan motoci, da shi da mataimakin shi da shugaban majalisar dokoki da duk wanda an ka sai ma mota ta gwamnati an ka ba. Amma shiru, waɗannan kwanuka sun ka ƙare kuma ba bai da komi ba. To lokacin da aka rubuta takarda, an faɗa ma kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara da darakta SS na jihar Zamfara da sauran jami'an tsaro cewa to an rubuta takarda kuma ga lokacin da an ka ba. Da lokaci ya wuce ba a kawo ba, jami'an tsaro suka yi amfani da damar da suke da ita suka je kotu, kotu ta ba su dama na abin da ake ce search warrant sai garanta masu domin a zo gidaddaji guda biyu na shi tsohon gwamna Bello Matawalle da ke nan Gusau da kuma wanda ke Maradun. A bincika tare da jami'an kotu da jami'an tsaro, aka kwashi jiki aka je waɗannan gidaddaji guda biyu. Gida na farko da ke nan Gusau aka shiga aka samu waɗannan motoci. Gida na biyu da ke can shi ma Maradun aka shiga aka samu waɗannan motoci.
Misali yadda shugaban ƙasa ya miƙa mulki ga shi zababben shugaban ƙasa da yanzu ke kan mulki, ya miƙa mai nan, haka ba haka aka yi ba.
Wato kwana ɗaya ko biyu kamin 29 ga watan da ya gabata, su mataimakin gwamnan jihar Zamfara tsoho Hassan Nasiha ya je ya gayyato shi Dauda Lawal, ya ce to a zo nan cikin gidan gwamnati ya miƙa mashi kundin mulki. Kuma an yi waɗannan abubuwa, an yi jawabai, an yi duk komai da komai, ya miƙa mashi kundin mulki. To ko ranar Litinin ɗin da aka je aka rantsar da shi a matsayin gwamnati, shugaban ma'aikata na gwamnatin jihar Zamfara shi ɗaya ya zo a matsayin madadin gwamnatin jiha. Shi aka yi bikin karɓar mulki da shi a nan a babban filin taro na gwamnatin jihar Zamfara da ake ce ma filin baje koli. Shi ya zo a madadin gwamnatin jiha, amma babu gwamna, ba mataimakin gwamna, ba shugaban majalisar dokoki na jiha, ba kowa wanda ake cewa gashi wannan dan siyasa ne wanda ya zo ya mika mulki ko aka yi bikin mika mulki da shi ga sabon gwamna Dauda Lawal.
To mutane suna mamakin yadda aka je.
Ba su ɗaya ba, akwai inda aka ba da sace waran ɗin kuma ga wasu sauran hukumomi da wasu jami'an gwamnatin jihar Zamfara waɗanda sun ka amshe motoci na gwamnati sun ka riƙe. Bayan yanzu ba su bisa mulki, sun kame motoci sun riƙe su ma an yi amfani da wannan sace waran an je gidajen su an karɓo motoci, shi yasa har motocin suka kai guda 40.
Nan ya an haɗa kamar da kwamishinoni kenan?
Eh, akwai tsohon kwamishinoni waɗanda sun ka tafi da waɗansu motoci banda waɗanda an nasu na aiki na gwamnati wadda ta sayan masu. Akwai wasu Hilux Hilux da waye waɗanda an ka je an ka karɓo hannuwansu. Dukkanin motocin nan da nake baka labari suna nan Police Command ta Zamfara, an aje su wanda kotu aka je ta ba da umarni, kuma za a koma.
A maima da kotu gamin cewa bisa ga umarnin ka bayar, to ga abin da aka je aka samu da shauransu. To haka ga waɗannan abubuwa duk ana yin su akan tsari ne, ba ido ake yin su ba ko abu wanda ya zan ba tsari ko a jahilci.
Mustapha Kaura, kakakin gwamnan jihar Zamfara. Shin ko me jam'iyyar APC za ta ce game da kutsen da aka yi gidan gwamna Bello Matawallen Maradun da ke birnin Gusau? Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC Yusuf Idris ya mai da martani.
Wannan al'amari da ya zo al'amari ne na zalunci da cin zarafi da kuma keta haƙƙin mai girma tsohon gwamna kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Domin abin da ya faru, mun wayi gari ranar Juma'a inda aka ce an kai jami'an tsaron 'yan sanda sun yi ƙauye a dukkan gidajen shi guda biyu da ke Gusau da kuma Maradun, wanda kuma babu wata takarda wadda ke nuna cewa ga wani umarni daga kotu ko daga wata hukuma wadda ke da irin dama na ta irin wannan abin da ya kamata. Inda suka shiga suka kwashe motocin zuwa hedikwatar 'yan sanda. Kai, abun ban haushi ma, akwai motocin shi guda biyu lemozin, wasu motoci masu tsawo guda biyu wayanda akalla wayanda motocin sun fi ƙarfin shekara 10 a hannun shi ajiye, amma duka suka sa musu jawali suka ɗauke su kai a hedikwatar 'yan sanda.
Eh, amma kamar cewa sun sami umarni daga kotu kuma tare da jami'an tsaro ne suka zo da kuma ma jami'an kotun.
Wannan labari na magana takardar kotu ba su fitar da ma labarin ba sai daga baya da suka ji cewa mu a jam'iyyance mun yi Allah wadai da wannan, kuma muna kira ga shugaban 'yan sandan Najeriya da ya sa a bincika wannan abu kuma a hukunta wanda suka yi. Da gwamnatin sai tana da chassis number, tana da komi na, tana da number, sai a je a buɗe motocin nan a gani, wanda aka gani cewa ta gwamnati ce sai a ɗauko. Kuma ita mota mai haɗa gwamna da mota? Idan suka ce government house ne, akwai permanent secretary na government house, sai kamata a tambaya motoci, ba gwamna Matawalle ba. Da wanda wannan ba zai ba mu tsoro ba, jam'iyya za mu kai wannan ƙara kotu domin tabbatar da cewa an jagoran jam'iyyar mu adalci a wannan jiha.
Yusuf Idris kenan. Yanzu haka dai dukkan motocin da aka ɗauka a gidan tsohon gwamnan suna hedikwatar rundunar 'yan sanda a ci gaba da binciken da suke yi har ya zuwa lokacin da za su kammala. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau a Najeriya.